Fa'ida ta gaba ita ce haƙƙin iyaye na biyayya ne, haƙƙin iyaye na girmamawa ne, amma haƙƙin kula da iyali da ciyar da iyalai shi kuma yana gaba da haƙƙin iyaye na ciyarwa. Bari in sake faɗar karatu. So da na faɗa kwanakin baya waɗansu, oho, ba zan faɗi baƙar magana ba, amma duk abin da ka ji na faɗa na karanta ne, kuma idan har akwai kuskure ni bana buƙatar sai wani ya gaya mun, ni da kaina zan zo in ce kuskure ne, kuma zan zo in janye in ce abin da na faɗa ba daidai ba ne. An sha jin wannan, amma wannan na faɗa a can kuma zan sake faɗa a nan cewa haƙƙin mata ya fi ƙarfi sama da haƙƙin uwa da uba a wajen ciyarwa. A wajen me? Madalla. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Jabir dan Abdullahi a cikin Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ibda bi nafsika, ka fara da kanka. Yana magana akan ciyarwa. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi sallama sai ce fa'ida fadala shay'un fali ahlika, idan wani abu ya rage sai iyalanka. Waye iyalanka? Matarka da 'ya'yanka. Don Allah, babarka iyalanka ne? Babanka iyalanka ne? Kai ne dai iyalansu. Kuna fahimtar wannan da kyau? Hadisi na biyu daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Hadisin yana cikin Sunanu Abi Dawud da Sunanun Nasa'i, kuma hadisi ne ingantacce ko kuma hasan. Albani ya hasana shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce jama'a ku riƙa ciyarwa. Sai wani ya ce ya Rasulallah, ina da dinari ɗaya. Sai ya ce naka ne, ka ci kayanka. Sai ce ina da wani dinarin. Sai ce wannan na iyalanka ne. Ya ce ina da wani dinarin. Shi yasa ya ce tasaddaq bihi ala zaujatika. Waye zaujatika? Matarka. Ya ce ina da wani. Sai ce tasaddaq bihi ala waladika, sai ɗanka. Ce ina da wani. Sai ce wannan kuma sai ‘yan uwanka. Ana fahimta? A wurin malamai wajen sharhin wannan hadisi suna ajiye iyaye ne a cikin wajen ƙaraba, ba sa sa su a cikin ahal, domin mutum ba zai taba zama ahal, a iyayen mutum ba za su taba zama iyalinsa ba, sai dai shi ya zama iyalinsu. Kuna fahimta? Al-Imam al-Khattabi a cikin fassarar tarja a cikin sharhin da yawa wannan hadisi haka ya faɗa, babu lokaci da zan yi ta karantowa. Al-Imam an-Nawawi haka ya faɗa a sharhin wannan hadisi a cikin Sahihu Muslim. Ibn Qudama haka ya faɗa a cikin Al-Mughni cewa malaman fiqihu sun ce a wajen babin ɗaukar nauyi na ciyarwa, wanda ya fi kowa haƙƙi na wajibi shine matarka da 'ya'yanka, daga su sai iyayenka. Kuna jin wannan maganar? Malamai suna wannan maganar ne akan idan an samu wato cunkoso. Amma idan mutum yana da hali, to da matarsa da 'ya'yansa da iyayensa har da 'yan uwansa, idan ba sa da shi dukkansu nauyi ya hau kansa, zai ɗauki nauyinsu. Ana magana ne akan wanda baya da shi. An fahimta? Al'imam Ibnul Munzir yake cewa wato ijma'i ne na malamai cewa wajibi ne mutum ya ci da iyayensa idan ba sa da shi, kuma haƙƙi ne daga cikin birrul walidain. Amma idan ba sa da shi, shi ma kuma baya da shi, to nan yana da uzuri ya faɗi a kansa. Amma idan baka da shi, na matarka ya faɗi a kanka? Ko baka da shi dole ka san da zaka nemo. Amma ba a ce na iyayenka idan baka da shi dole sai ka san da zaka nemo ba. Kuna fahimtar inda bambanci yake? Shi yasa malamai suka ce, al-Imamu Shaukani ya ce an yi ijma'in malamai, ya ce idan kana da abincin mutum ɗaya to naka ne. Kuna fahimtar wannan da kyau? Idan ga matarka ga 'ya'yanka ga iyayenka sai kai ka ci su suka mutu, Allah ba zai kama ka ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ibda bi wane? Bi nafsika, ka fara da kanka. Don haka wanda ya fi kowa haƙƙi akan abu shine wa?
Mai abun kafin wani. Sai ya zama kana da na mutum biyu kaɗai. Kuna fahimta? Sai aka yi saɓani, ga ɗanka ɗaya, ga matarka ɗaya, ga babanka. Mutum nawa kenan? Uku. Ko ga babarka. Sai aka ce to waye za ka ba wa na biyun? Dukkan malamai ba wanda ya ce ka je ga iyayenka, sai suka yi saɓani akan ɗanka ne ko matarka. Kuna fahimta da kyau? Waɗanda suka fi rinjaye suka ce matarka farko kafin sai ɗanka, sannan sai suka ce iyayenka. Ina so ku ƙara fahimtar maganar malamai a nan. Na farko, hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muka karanta, kuma hukuncin Allah ne, inna Allah yahkumu ma yurid. Abinda Allah yake so ne yake hukunta, ba abinda kwakwalwarka kai ta baka ba. Sannan ku gane, ba muna magana akan biyayya bane, ba muna magana akan daraja bane. Balantana wani ya zo ya ɗauki wani ɗan dogon hadisinsa yana wani jujjuyawa yana magana akan waye tsakanin da Allah wa'annan ayoyi da hadisai da na kawo, don kawai ɗimaucewa ya kama shi zai ce wa haƙƙin mata ya fi na haƙƙin uwaye. Ko kaɗan ba wannan bane. Ba ana magana akan haƙƙi bane. Haƙƙin uwaye daga na Allah sai su, ba mun gama faɗan wannan ba. Amma haƙƙin ciyarwa idan ana jin yunwa, to haƙƙin ciyar da babarka yana kan babanka ne. Haƙƙin ciyar da matarka kuma yana kan waye? Yana kanka ne. Sannan haƙƙin ciyar da iyaye yana cikin babin ihsani ne, amma haƙƙin ciyar da mata da 'ya'ya yana kan wajibi ne. Ku gane wannan bambancin. Shi ciyar da iyaye baya zuwa sai idan ba sa da shi. Allah ba zai tambaye ka me yasa baka taɓa ba babanka abinci ba idan babanka yana da shi. Amma matarka tana da shi sai ta ci da kanta, kai baka ciyar da ita ba, sai Allah ya tambaye ka. Saboda ko tana da shi dole kai zaka ci da ita, ko ba haka karatun yake bane? Amma iyayenka fa sai idan ba sa da shi.
Allah ƙara ma lafiya.
Ina fata duk ku fahimci wannan. Sannan duk wanda yake karatu, in dai yana karatu ya san wannan abun haka yake a littafi, ko ɗaya ba malamin da ya saɓani a kai. Ba wata magana ce da wai akwai saɓanin mazhaba ko ka ce wace ce ba, a'a, sai dai in mutum ko bai fahimci karatun ba ko kuma bai ji abin da muka faɗa ba. Ba ana magana akan biyayya ko haƙƙi ba. Biyayya ko haƙƙi duk duniya ba wanda ya fi bayan Allah da manzonsa sai iyayenka. Mata kuma ba a ce ka mata biyayya ba, ita ce za ta maka biyayya, amma abinci kan ita ce ta farko. Kun gane karatun daga yau? Shi yasa Malam Ibnu Usaimin ya ce fassawabu, idan kana so ka duba sharhin da yawa Bulugul Maram, wannan hadisin da muka karanta, Bulugul Maram sharhinsa da ya yi mujalladi na 5 shafi na 194, ya ce fassawabu, abin da yake daidai, annahu yabda'u bi nafsihi, mutum ya fara da kansa, thumma bizauja, daga ita sai daga shi kansa sai matarsa, thumma bil walad, daga ita sai ɗansa, thumma bil walidaini, daga ɗansa ko ‘'ya'yansa sai iyayensa, thumma baqiyatul aqarib, daga su kuma sai sauran ‘'yan uwa. Kun ji wannan jerin? Ni na faɗa? Don haka jama'a mu fahimci yanda idan kowaye ne yake a duniya in ya faɗi magana kana ji, to abin da za ka yi wa kanka adalci shine je ka duba ka gani haka ne kafin ka yi magana. Idan ka duba sai ka ga ba haka ba ne, sai ka neme shi. In ka ga dama ma ka yi kace-kace ɗin a social media in haka ka iya. Amma farko idan ka ji abu ka bincika ka gani, musamman a mutumin da ka san ba zai zo ya faɗi magana haka kawai don molonka, kawai don yana so ya more ba. Addini addini ne, addini kuma ba abun wasa ba ne. Kuma karatu karatu ne. Idan mutum ya yi ya manta to an tuna masa, idan kuma mutum bai sani ba yau ya ji. Akwai sauran karatu sai Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.